Shan wahala matuƙar gaskiya a hanyar nan. Ma daga nan Mararraban Gewana zuwa Lafiya, mota na fashewa, waye waye na fata ba. Akwai da ya fasa injin sama gaba da hanyar nan, wani mai homa. Ni kai da riƙe ma magana, na fasa taya, na ci top gaskiya a hanyar ne. Ba ma irin ran Asabar kama gaba da hanyar ma ƙarshen ma ta wani gari, ta wani wuri, ta cikin gaba da muke zaga mu fita ta wani hanya sannan mu tafi Lafiya. Gaskiya muna shan wahala hanyar nan, muna roƙo da a taimaka mana ci gaba da gyara.
Ina shan wahala, most especially idan ruwan sama ya sauko, hanya na bacewa, saboda an ɗauko gyaran hanya ba kalmasa ba. Idan mun tashi za mu bi hanya, idan an yi ruwan sama, to muna samun matsaloli da yawa. Muna so in dai Allah ya taimaka a gyara mana hanya, shine farin cikin talaka.
A kowane lokaci ba dama ka ɗauki kaya, mutum ɗaya ma in ka ɗauke shi yana zama maka matsala. Tib yana fashewa, wani lokacin ka hau wani dutse za ka haɗu da wani mota. Especially za a iya tona ramin culvert ba a gama ba, sai a bar hannu ɗaya. Shi ma muna samun matsala wurin clearing tsakanin mashin da mota ɗin.